Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji zargin kisan Kiristoci na ci gaba da ɗaukar hankulan mutane, musamman bayan barazanar Amurka na kawo farmaki Najeriya. Uwar gidan shugaban ƙasa Santa Oluremi Tinubu ta musanta zargin. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu, ƙungiyar matasan Kiristocin Najeriya sun cimma masaya kan zargin yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Hakan dai ya biyo bayan mataki da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na sanya Najeriya a jerin ƙasashe da ake tauye mutane 'yancin addini. Jaridan Vanguard ta tattaro cewa uwar gidan shugaban ƙasa ta yi fatali da hakan, tana mai cewa zargin da ake yi na kisan Kiristoci a Najeriya ba gaskiya ba ne. Oluremi Tinubu ta bayyana hakan ne a taron shugabannin ƙungiyar Youth Wine of Can na ƙasa da aka gudanar Abuja a ranar Litinin. Matar shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Mrs. Salamatu Gbajabiamila ce ta wakilci uwar gidan shugaban ƙasa a wurin taron. Gaskiya ita ce 'yantarwa, tana warkar da raunuka kuma tana haɗa zukata cikin zumunci. Za mu bi haɗin kai maimakon rabuwar kawuna, mu kuma tashi tsaye wajen yakar wariyar addini da kabilanci, in ji uwar gidan shugaba Tinubu. Ta kara da cewa ƙarƙashin manufar Renewed Hope Agenda ta shugaba Bola Ahmed Tinubu, gwamnati na ƙoƙarin ƙarfafa matakan kare rayuka da dukiyoyi. Ina kira ga matasan Kiristan da su riƙe gaskiya a matsayin jagora. Duk gidan da ya kasu biyu ba zai iya tsayu ba. Ku nemi ilimi domin shine mafitar da ke jagorantar kowa zuwa gaskiya, in ji ta. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar matasan Kiristoci ya ce matakin Amurka bai yi daidai ba abubuwa da ke faruwa a Najeriya. Ya nuna alhini kan kisan jama'a a Plateau, Benue, Kaduna da wasu jihohi, yana mai cewa ciwon ɗaya ne ga dukkan al'ummar Najeriya, ba laifin addini ko kabila. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.